Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yau kuka sani, suna na Mustapha Abdullahi, mai channel ɗin Mustapha TV. Yan uwa, haka ma yau mun zo muku da darasi mai matuƙar amfani a gare ku. Darasin da muka zo muku da shi yau shine yadda za ka yi ka kula da budurwanka ko ƙanwarka ko duk wani ɗan uwanka, duk wani ma wanda kake so ka kula da shi a wayarka, za ka kula da shi a ta cikin wayanka insha Allah. Kamar da kuka sani, wannan hanya da za mu bi mu koya muku wannan abun shine application ne da za mu nuna muku a daidai wannan lokaci insha Allah. To, wanda muke so kafin mu fara bidiyon namu, dan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka na wannan channel tamu Mustapha TV, muna roƙon ka dan uwa da ka je ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka je ka yi liking kuma ka yi share da sauransu. Yauwa, mun gode, mun gode da ziyartar da kuke mana sosai sosai gaskiya. Abu na farko da zaka je ka soma yi shine ka je Play Store wayanka. Mafi yawanci kowa ya san wannan application ɗin da kamfanin Google su kira, wato Google Photo. Google Photo, ko kuma ka zo Play Store kawai ka rubuta photo. Kana zuwa ka rubuta photo, za ka ga sun baka gallery gallery da photo da dai sauransu makamanta haka. Application ga sun da dama. To amma ka duba saitin application wannan, gashi icon nasa, logon saka diba ka gani, gashi shine za mu yi amfani da shi. Gashi in idan ka zo nan ka tausa shi, application ne, za ka ga application ne mai matuƙar amfani sosai. Kuna gani, mutum miliyan 32 sun yi review ɗin shi. MB downloading su MB 33 ne, ba wani MB ba. Ɗan shekara 3 abin da ya sama ne zai iya amfani da shi. Mutum biliyan 5 sun yi downloading ɗin shi. Kun san kuma application ne mai matuƙar amfani, mai ɗan karen kyau. Gashi nan bayanin su da komai za ka iya karantawa kamar haka. To ni yanzu ina buƙatar in yi update ɗin shi, amma ba na buƙatar in yi update. Kai kuma sai ka je ka yi install domin ka je kan hotonka. To yanzu bari in je in shiga kan nawa application ɗin kamar haka. Kamar haka, da yake nawa na sami security ɓangaren hotuna ne, komai yana ya danganta a bashi tsaro. Sai ka je haga idan yana fuskan hotunan ka, gashi kamar haka. Sai ka je ka tosa wannan hoton ka, email ɗinka akan haka. Idan ka tosa shi, shine zai baka confirming. Ka zo nan inda email, ka tosa email ɗinka. Idan ka tosa shi nan, zai baka email ɗinka masu yawa daga sunan duk wanda ka yi niyya kake so. To ba wai wanda ka yi niyya kake so ba, idan kana so ka kula da wayar wani ko wayar budurwarka ko ta ƙananka ko duk wani wanda kake so ka kula da shi, shine kulan da zaka da shi ɓangaren foto. Duk foton da ya saka a wayan shi, shina da zaran ya buɗe datansa, Google za su turo maka da cewa lallai da ya yi sabon hoto, zai turo maka duk hotunan da ya ɗora, in ɗaukan su yayi, in kuma tura su yayi. Shine abin da zaka yi. Idan ka zo nan, sai ka zo ka yi ka rubuta, ka shiga nan add account ɗin nan, za ka karɓi wayansa. In budurwarka ce, za ka karɓi wayanta. Idan ka je ka shiga ne nan, sai ka zo ka yi add account kamar haka, ka tausa shi. Idan ka tausa add account, zai kawo ka fuska kamar haka. Sai ka jira shi ya buɗe maka. Yana buɗe ma shine sai ka zo ka sa email ɗinka a nan. Kana sa email ɗinka, to shikenan, ka riga ka cike wurin. A nan ka cika email ɗinka. Da ka cika email ɗinka, kai sa komai da komai, sai ka zo ka sa next ɗin nan. Kana saka shi kenan, an riga an wuce gurin. Insha Allahu duk hoton da ya ɗora a wayansa, insha Allah shi na buɗe datansa, Google za su nuna maka da lalle mutumin nan ya ɗauki hoto. Za ka ga hotunan rututu a wayanka, a ta email ɗinka. To mun gode sosai.